Na ganka haka ba ce fa nan.
Yaya na ganki haka baki ɗora komai ba?
A'a. To me ka kawo bari a ɗora?
To ai ni na fita, na nema na nema, Allah bai nufa an samu ba. Sai a in ai kamata yake san hikimar da za a yi.
Tun safe da ka fita.
Haba bantalo na, haba.
To me na kama suna na haka kai tsaye?
To in ban kama sunanki ba shikenan, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa. Ga dai abin da ya samu mai tanci ₦200. Ki ɗau sabuwar, ni na san da zan da tsohuwar.
Kamar a ₦100 ma kenan. Ban yadda da kai ba. Ka duba aljihu, sake duba min aljihunka dan na tabbata zaka iya rage wani abu a ciki.
Ya irin wannan zaman za mu riƙa yin shi, ke kina zargi ni ina ai kin ga.
Ba za ka duba ba kenan.
To kin gani, sai kuli, garin kuli.
To me ka kuli kuli aljihunka?
To na dai
Ka je ka siya a can ka ci ka sha ruwa, kai ba ruwanka, baka da damuwa, ba yunwa tare da kai.
Eh, na dan daɗe a ƙasan bishiya ne, ina da yanda aka yi saboda ta gyaɗa ce bishiya.
Tsuntsaye ne suka yi kashin kuli kuli. Ko gyaɗa ce har ta zama kuli kuli a cikin aljihunka.
Yanzu dai karɓi 200, karɓi mai tan ɗin.
Sai ka je wannan 200 ka siyo gurasa da kuli kuli da mai da tumatir da albasa da kuma lemo na roba.
Da a mai tan ɗin?
Yanzu fa. Ka san ba za ta isa ba kenan ko? To su nake buƙata ka je ka kawo.
Da cin mutum ɗaya ne.
To da ni da wa zan ci? Ni da wa kake so in ci da?
Yanzu ke kaɗai za ka so miki mai tan ɗin? Kin ga dan Allah.
Ka je abin da na ce ka yi kan shi ne kawai.
Wani sirri ne na shiga ɗaki, ina da wani sirri. Ya isa haka fa, ya isa haka.
A'a, ka bari dai in ƙara maka, na fi so ka sha shi da kaurinsa. Yanzu dai ya isa.
Ai.
Ai gaskiya mun da so ai samun namiji irin ka sai an yi sa'a. Duk macen da ta same ka wallahi ba karaman daɗi ta ji ba, sai a yi alfahari ai da kai.
Ai ƙawarki haka kawai muna zaune lafiya. Kawai sai na ga ta canza mu. To me za ka ce da mutum?
To ai wannan hauka ne, in ban da hauka irin tamu ta mata, mace da kin samu jin daɗi shikenan ki sakarkace ba za ki moru ba. Akan wani dalili?
Ni dai gaskiya na ji daɗin wannan saukar. Wallahi tallahi.
A'a. A duk lokacin da ka zo ma.
Kin san wajen mai zafi na zo, dole in ji shayi mai zafi.
Sai da ka sha, gobe ma in ka zo ka zo da wuri.
Hai.
Da daddare ma in ka zo zan maka.
Ce sangarta na za a yi.
Wallahi, kar ka samu damuwa.
Wallahi bacci nake ji.
Ai ni kan zan yawaita kyautata maka ko dan saboda ƙawata.
Wallahi dai na wannan naman gashi naman kamar naman sa, kamar na rago, nama kamar na akuya, ka dai kasa gane ma naman.
Muzakaru?
A?
Me ya da kai?
Da rana fatse-fatse kuma ko sallama baka yi min ba a cikin gida ka shigo.
Kika kama sunana saboda baki da kunya? Kika kama sunana saboda baki da kunya? Muzakkar zakari? To wallahi tallahi ki kiyaye ni. Na rantse da Allah ki kiyaye.
Ba za ka yi min sallama ba da ka shigo cikin gida? Eh? Ba ka da biyayya in ka shigo kaga mutane a cikin gida zaka san kuma ni ce mata gidan a zo ba za ka min sallama ba kafin ka zo inda nake?
To gidan na uban waye? Ko da kuɗin ki muka haɗa muka tanadi gidan?
To wallahi yau ko aljanu ne akan ka ka zo da su, wallahi zan iya da kai.
Ki kiyayen. Na rantse da Allah ki kiyaye ni, zan nuna miki cikakken ɗan tasha ne ni. Kana can. Kana can. Waje kana ta fama. Allah kaɗai ya san. Har yanzu kai shi. Matan zamani marasa imani. Tsinanniya. Za ki ce, ina zuwa. Ai ba abin da ma ne miki tukuna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bintalo? Me ke faruwa ne? Me ke faruwa, Bintalo?
Bari kawai.
He, shikenan. Muzakiru ne miki wannan aikin? Ya riga ya tabbata. Yanzu zaman me kike da har kika zauna ya rugurguza ki haka? Ba kya gani yadda ya lobar da fuskanki? Kin dubi madubi kuwa? Kin ga yadda ya lobar miki da fuska kuwa? Kin dubi madubi kuwa?
Bari kawai ƙawata. Ashe mutumin nan duk abin da nake tara ne yake yi. Da ya ritsa ni a lungu ya dinga duka na, ya dinga da gargaza ta kamar Allah ne ya aiko shi.
Na tsammani wani abu ma za ki faɗa. Wallahi kin bani kunya. Kuma sannan kin bani mamaki. Sai ka ce wata masara ko gero zai dinga kirɓar ki haka. Ai ko da turmi ne ake yawaita sirfe a ciki, wata ran za ta fashe. Zaman me kike yi a cikin gidansa har yanzu? Ai tun lokacin da ya miki wannan aika aika ya kamata ki ɗauki zanin ki kawai ki fita ki je gidanku. Sai ka ce baki da gida. Wani namiji ne da zai samu ya ma matarsa irin wannan aikin? Wallahi ba macen da za ta zauna ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin. To sai ki yi maza ki je ki nemi ruwan zafi ki gasa fuskanki kafin makwabtanki su shigo su fara gulmanki. Ke da na ce ki luguiguya shi, gashi shine ya luguiguya ki.
Aikin san namiji ne, ba fa ƙarfin mu ɗaya da shi ba fa.
Gaskiya wallahi ki bar masa gidansa. Don ba za ki ci gaba da zama da wannan lobebben fuska ko inna lillahi. Kar ki dan Allah kar ki bar makwabta su gani. Kin ji?
Kin san yara sai shigowa suke yi, ina cikin ɗaki.